Sun shiga ruwa suna wanka da ita da yayarta, sai ta cire mata underwear ɗinta da rigarta da komai. Kafin yata ta ankara, ashe makauniya ce, ba ta gani. Sai ta yi amfani da dama, sai ta bata a cikin wannan ruwan, ta dinga kwalla mata kira akan ta zo ta kawo mata kayanta, amma ta ki. Sai ta kwashe gaba ɗaya kayan ta tafi da shi gurin, ta ɓoye mata wannan kayan gaba ɗaya, ta bata a cikin ruwan, babu kaya a cikin wannan ruwan. Ta dinga kwalla mata kira ta wanda zai zo ya ci ta a wannan ruwan. Nan fa ta jiyo muryar wasu sun taho yuya guda, kamar mutane ne za su zo gurin bakin ruwan. Nan fa sai wani namiji ya zo cire riga zai biyo cikin ruwan. Yana shigowa ruwan sai take cewa kakka zo nan gurin, take ta irin alaman kai ya zo inda take, tana so ta take shi ruwa, kai ya zo gurin nan. Can a ciki sai wata tace, kai Allah gyara, baka san me yake faruwa ba. Ashe kanwata ta koma gefe tana so ta dinga mata bidiyo, so ta samu bidiyon jikinta a wajen. Ɗaya daga cikin wayannan matan ta zo ta ce ko riga ce, bari ta kawo riga ta rufa, ta ce fita da wannan ruwan, ta kawo riga ta saka mata riga, ce ta rufa jikinta. Sai wannan kanwata ta kuma ta ji haushi sakamakon ta ga an rufe yayar ta jikinta. Sai bayan wani ɗan lokaci wannan kanwata ta take canza kaya, tana ɗaɗɗaukan hoto a jikin madubi. Nan fa yarinyar ta lallaɓo wannan yata ta ce bari ta ɗauki hotunan ta ita ma jikin ta, dinga ɗaukar hoton ta a wayar ta. Kankace me ta ɗauki, gama ɗaukar hotunan ta. Bayan ta gama ɗauka, ta yi mai tsaro wannan hoton nata a social media. Kankace me wannan hoton sun karaɗa media, sun riga sun sauka inda take da buƙata. Bayan ta fusge kanta goge, ashe abin ya riga ta viral. Daman ashe a ankara take so take ta ɗauki hotunan jikin ta mata wannan abin, to ita kuma ta riga. Yanzu ko a ganin ku wa aka cuta? Mutane guda huɗu wanda aka fi tsaron su a tarihin duniya. In na gaya muku da farkon sa kun yi mamaki. A na huɗu muna da Pope, wato The Pope. The Pope ya kasance mutumin da ake tsaron sa a ko ina ake yawo, duk inda yake zaune ana tsaron sa. Wannan shine shugaban Kiristoci na duniya gabaki ɗaya. Wannan ya tafi yayin da ka san gwamna ne ya taho guri ake tsaron sa, dan dubu da yake kansa kaga jami'an tsaro a kusa da shi ta ko ina. A na uku kuma muna da Vladimir Putin, mutumin da yake da tazara mai tsayi tsakaninsa da Europe tun da ya zama shugaban ƙasar Rasha, wanda ake kare shi a ƙarƙashin ƙungiyar Federal Security Service. Wayanda suke gadin wannan mutumi suna ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna SFB da kuma Russia Intelligence Service. Wannan tsaron nashi ya zama idan baka da hankali ya kamata ka yi tunanin idan za ka yi mai hari, domin kuwa ba ƙaramin ganganci za ka yi ba. Sannan kuma a na biyu muna da Kim Jong Un, mutumin da masu gadi suka hargitsa duniya baki ɗaya. Wannan shi duka duniya tsoron taɓa shi ma take yi. Wannan fa shi fa makiyinsa ma fa tsoron suke ji. A koda yaushe iyaye a wannan mota mai suna limousine, kuma head of security service ne shi. Bayan mota da yake hawa, sannan iya da mutane sama da mutum 100,000 wanda suke gadin sa. Wa kuka sani wanda ya fi kowa jami'an tsaro a tarihin duniya? Ku ga mun ra'ayi a comment section. Kar ku manta, masu buƙatar bidiyoyi na za ku iya follow ina. Ko ku bi ni a YouTube channel ina ko Facebook ina mai suna Ashiru Lalu a Facebook, Ashiru Lalu a YouTube, Ashiru Lalu a TikTok. Mata masu kuɗi a tarihin duniya a Afirka, amma a yanzu bari mu je kan na biyar. Na biyar muna da Ngina Kenyatta, wacce a asalin ƙasar Kenya ce. Tana da kuɗi kimanin $1 billion. Mace ce wacce da ƙarfi a kasuwanci. Ba iya wannan ba, tana kasuwanci kuma tana da banki, kuma tana da wato asibiti, tana kuma da ƙarfi a media, tana samun kuɗi ta ɓangaren media. A na huɗu kuma muna da Florence Alakija. Wannan mata da ya asalin ƙasar Najeriya ce. Tana samun kuɗin ta a harkar mai kuma fashion and design. Ita ma tana da kuɗi kimanin dala biliyan 1. Tana ɗaya daga cikin manya masu harkar mai a Najeriya. Tana samun kuɗi ta ɓangarori da dama a rayuwar nan tata. Kafin mu ci gaba, ina so ku san da cewa ina so ku yi follow ɗin wannan page ɗin nawa, domin a cikin kaso 80 ba lallai ku ƙara ganin posting ɗina ba. Bayan ka yi follow ɗina, sai garzaya comment section ka rubuta wani abu da ya shafi wannan bidiyon. A ta kuma muna da Hajiya Bola Shagaya. 'Yan Najeriya ce kuma cikakke 'yar kasuwa ce, take da hannun jari, take da kuɗaɗe kimanin dala. Ba sai na faɗa ba, na san da yawa kun san me nake nufi. A ta biyu kuma muna da Hajiya Isabel dos Santos. Wannan mata 'yar asalin ƙasar Angola ce. Tana da kuɗi kimanin dala miliyan 2. Ta saka hannun jari a gurare kamar su banking, energy, telecom da ragowar abubuwa da dama dai. Amma fa harkar ta fi ƙarfi a harkar kasuwanci. Ba an gaya muku abin da ban faɗa ba. A na farko muna da Florence Alakija ko kuma Ngina Kenyatta. Amma ina so masu kallo, a cikin wannan mutane guda biyu suna da jahilin kuɗaɗe a hannunsu. Amma ina so ku je kuma section da muku tattauna cewa waye ya fi kuɗi a tsakanin wannan mata guda biyu. A bidiyo kuma na gaba zan kawo muku mata masu kuɗi mawaƙa 'yan Afirka, amma ku ga mun ra'ayinku a comment section.